Filin ra'ayin masoya kenan a tashar G25 Hausa TV. Kamar kullum, Darakta Bashir G. Sharif zai gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokacin.
Ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum, ku kasance da filin ra'ayin masoya a tashar G25 Hausa TV. Taken shirinmu na yau, ni bana bleaching. Ku kasance da filin ra'ayin masoya, za ku ji yadda abin yake.
Salamu alaikum. Ni sunana Zainab Tudun Wadar Ɗan Kare. Ina wa masoyanmu maza da mata fatan alkhairi.
To, na san dai masoya maza da mata suna jinki a daidai wannan lokaci, tunda na san cewa akwai masu saurare, akwai masu kallo. To, taken shirinmu a yau shine ni bana bleaching. Malama Zainab, ke kika faɗa, kika ce ke baki bleaching. To, ko me dalilin da yasa ba kya yin bleaching?
Ƙaramar murya na faɗa da babba. Ni ba na bleaching. Dan inkiyata ma kenan, Zainab ba kya bleaching. Akan me zan ɓata lokaci na, in yi asarar lokaci na, in ɓata kuɗi na, in tawo da kaina hankali wajen siyan man bleaching? Duka 'yan gidanmu ni baƙaƙe ne. Idan na shafa mai ai na zama daban kenan, na fita daga cikin dangi. Sauran 'yan matan ma da suke shafa mai, ni shawaran da zan ba su, da za su gane da sun daina. Kin zo kin shafa mai, jikinki ya lalace, kin zo kina lalle a ɗan yatsu, kina sa safa a ƙafa, kina ɓoye ƙafanki. Na me da kuɗinki kin siya wa kanki abin da zaki zo kina ɓuya a cikin mutane? Kin bi kin tsufa. Ni yanzu haka samarin da nake da su ma, ai ina wuri ma to bleaching ba ta kasuwa a wurin.
To, Malama Zainab, na ga kin ɗau zafi kina ta wa 'yan mata masu bleaching, ko in ce musu, ko in ce faɗa, ko kuma nasiha. Na san masu kallo da saurare za su yi mamakin yadda kika ɗau zafi akan cewa ke ba kya bleaching, kuma gashi kin faɗi dalilanki na dalilin da ya sa ba kya yin bleaching. To, na san masu kallo za su so su ji cewa wanne dalili ne ya janyo ba kya bleaching.
Eh to, ni dai dalilin da yasa gaskiya ba na yin bleaching, saboda akwai sauran ƙawaye na ga sunan da muke tare da su koyaushe, da baƙaƙe ne kamar ni. Sun zo sun fara shafa mai, mai ɗin ya ɓata su. Su ba su yi farin asali da mutum zai kalla ya sha'awa ba, sannan kuma baƙin nasu na da ya riga ya tafi, kuma an daina shafa man ma an ƙi, ya ƙi dawowa daidai. Abin haushi ma idan ka tsaya ka duba, mace idan ta yi aure, ke da baƙa ce kin shafa mai kin yi fari sosai. Kin je kin yi aure, mijinki ba shi da halin da zai siya miki man bleaching. Kin dawo baƙa, ya ganki mummuna. Akan wannan ma sai ya jawo sanadiyar da zai sa auren ki ya mutu. Saboda da ya ganki mai kyau, yanzu kuma mai baya samuwa, kin dawo baƙa, gashi ɗan baƙin naki na da da yake mai kyau ma ya riga ya goge. To gaskiya ni waɗannan abubuwan suka sa kwata-kwata bana sha'awar mai. Ƙara in zauna inda Allah ya yi ni. Idan Allah ya kawo min miji in yi aure na, dama ya san wa ya aura. Baƙa ya aura, dama ba fara ya aura ba, ya san me ya aura ya kai gidansa. To ni dai ina nan zan bar ku. Ina muku fatan alkhairi, masu yi a gane a gyara.
To, mun gode Malama Zainab, sai mun sake haɗuwa da ke a wani shirin namu na gaba. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya na gabatar a tashar G25 TV Online. Kai dai, kasance da ra'ayin masoya domin samun labaruka mabambanta.